Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na ɗaya. Eh to, ka san lokacin da mahaifiyata ta tare jiya, na zo na fito daga falo da daddare ina so in je na ɗanyi uzurina, sai na ji kamar kuka a ɗakin mahaifiyata. To ina zuwa kawai sai na ji eh tana kuka take da gaske, sannan kuma alamu ya nuna kamar six ɗinta ake yi. To a zahirin gaskiya ni irin wannan namijin nake da buƙata. In kasancewa za ka iya yin abun da shi ma ya yi to shi kenan. Gyaɗa kai Alhaji Inuwa ya ce ƙwarai kuwa zan yi abin da ya fi wannan ma. To shi kenan, gaskiya ina da buƙata a gwada mini kafin auren namu. Ban gane ba, ke da zan aura kuma ki ce sai na gwada miki yanayin ƙarfi na kenan kafin muyi aure? Eh, gaskiya ni abin da nake so kenan. To ke da za mu yi aure ko da yaushe in dinga baki? Gaskiya ni haka nake so. In ka amince to, in kuma baka amince ba to Allah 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 raka taki gona. Amma dai duk yadda aka yi balaga ko sha'awa yana damun ki ko? Cewar Alhaji Inuwa. To wataƙila in ke ga hakan ne, dan ni kaɗai na san me nake ji. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Amma kina ga yanzu idan na amince in kwanta da ke, kina ga daga baya kuma ba za ki ƙi ni ba ki ce ba za ki aure ni ba? Ya kuwa zan ƙi ka? Ba ni ba ne, ba ni ce in nemi hakan ba. Tun da ni ce in nemi hakan ɗin, ai kai kan baka da case sannan baka da abun da za ka ce. Kawai ni dai ka amince mini ka faranta min kamar yadda in nema. Wannan shine kaɗai abun da nake da buƙata a wajenka. In ka yarda to shi kenan, ko baka yarda ba fine. Ya zai yi? Babu yadda ya iya tun da yana son ta. Haka ya amince cewa ya yarda zai gwada ta. Amma dai kin san dai nan gidanku ne ko ba haka ba? Sai dai ki bari zuwa gobe sai ki ƙarya mu fita ko ba haka ba? In ya so mu je mu haɗu a gidan gona na. In ya so daga nan sai muyi duk abin da ya kamata. Yauwa ɗan gari, a sai dama duk ka san yadda za a yi mu haɗu muyi abin da ya dace amma kuma gaba ɗaya kake faman juya min ra'ayina. Shikenan babu damuwa. Tashi yayi ya zaro wani kuɗi rafa ya bata ya ce to ga wannan a ɗan siya wani abun da ya kamata. Ta ce a'a, ni ai tun da zaka min abun da nake so ba sai ka ban kuɗinka ba. Eh ba damuwa, wannan ma ni na baki ai ko ba haka ba? Kuma kin san an ce babu kyau mai da hannun kyauta baya. Shikenan babu damuwa, na gode. Tashi yayi ta rakosa har bakin motarsa zai shiga. Ta ɗauki hannunsa ta faki idonsa, ta faki kuma babu wanda yake kallon su. Ta goga hannunsa a kan wannan sharɓeɓiyar wutsiyar tasa da ta kalla ya ɗan taso. Ta ce wannan ko kalle shi fa marar kunya har ya taso yana so ya samu abincinsa. Wani ɗan iko kaɗan Alhaji Inuwa ya ce ah wayyo Allah ke haba me haka? Ai za ki bani tsoro. Ta ce to ai nawa ne shiyasa nake tattalinta. Shikenan babu komai ni zan wuce. To ba komai sai anjima. Allah sarki, haka ya fita abunsa ran shi fayau ba tare da ya samu wani tangarɗa ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen malama kuwa, malama fa yau kwana 2 ɗalibai ba su zo ba. Sannan kuma ganan Hamisu ya zo fa yana ta buƙatan ya kalla ko da ɗaliba ɗaya ce ta zo domin Hamisu a hannu yake. Dan tun da aka latsa masa zuma a bakin sannan ya kasa haƙuri yana ta buƙatan ya samu wacce zai ɗan rage ta. Gashi kuma ranar makaranta ne kuma babu wanda ta zo. Ran Hamisu in ya yi dubu to ya ɓaci, ya rasa abin da zai yi. Ji yake ƙasansa ko in ce hajiyarsa tana masa wani irin kala har wani zafi take masa tana faman ɗaga masa wando saboda bai samu yadda yake so ba. Idan hankalin Hamisu ya yi dubu to ya tashi ya rasa me zai yi. A hankali ya ɗan sunkuya yana wani riƙe cikinsa saboda ko ba komai kan kaciyarsa bai mule a ƙasan ɗalibai 'yan uwansa ba. Ana cikin haka kenan ya ji wani sallama na wani sanyayyar yarinya ta shigo. Juyawan da zai yi kuwa wa zai gani? Aiko Asma'u ya gani ta shigo. Ita ma kawai ta shigo ne ta leƙa ta kalla. Anya karatun ma za a yi kuwa? Tana leƙowa kuwa malama ta ce yauwa zo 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 nan 'yar albarka. Ai wallahi na ji daɗin ganinki. To malama me ya faru kenan? Kin ga mutumin Hamisu tun ɗazu ya kai awa ɗaya nan yana ta faman matse-matse, yana ta faman matse sawunsa ya rasa abun yi. Na tambaye shi me yake faruwa ya ce min wallahi yana so ya mular da kan kaciyansa ne ya rasa abin da zai yi sannan kuma ya zo makaranta kuma ya samu babu kowa. Wallahi iya ni ce kawai kuma kin gani babu hali ai in bashi kaina. Eh to gaskiya kan haka ne. To yanzu ya kenan? To yanzu akwai kuɗi a hannun shi ne? Ya ce min akwai 5,000 a hannunsa. Eh ke to shikenan ba wani abu ai. Wannan ai normal ne.
Kawai ya kawo 5,000 ɗin, ya baki 1,000 sai ya bani 4,000. Shikenan. Asma'u ta karɓi 4,000, ita kuma malama ta sa 1,000 a aljihunta. Malama ce ta ce ma Hamisu, "Bismillah, shigo." Ai kuwa bai wata wata ba ya shigo da saurinsa. Yana shiga ya wuce ɗakin ma fafaf, malama ta bi baya, sannan Asma'u ma ta biyo bayansu. Malama ta ce, "To, bari in shimfiɗa muku wannan zanin gadon." Wani zanin gado ta shimfiɗa musu a kai ta ce, "To, ga wannan a ɗan karayawa da shi ko?" To shikenan, ba komai. Fitan malama ke da wuya, Hamisu ya yi sharaf ya ɗaura hannunsa a kan wannan ƙaton tsandukiyan Fulani Asma'u ɗin. Ya ɗan matsa mata ta ce, "Ah, ah, wayyo Allah Hamisu, wallahi hannunka laushi." Ya ce, "Hmm, ki bari kawai. Ai ni ma wannan arzikin Fulani naki ba ƙaramin laushi yake min a hannuna ba." Ta ce, "Wai Allah, da gaske laushi yake maka?" "Hmm, wallahi kuwa laushi yake min. Shi sa ka kalla, shi sa kika kalla na ƙara matsa shi ai." Ƙara matsawa yayi ta ce, "Ah, ah, wayyo Hamisu, ka ce dai da gaske kake yi. Na aza ai kawai kana taɓa ni ne." "A'a, wallahi ba haka ba ne." A hankali Hamisu sai da ya samu ya shiga wannan Asma'u ɗin. Ya cika mata ƙasanta dam da wutsiyarsa yadda yake sussukanta. Kai, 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 abun ɗin ba a cewa komai. Ba ƙaramin haƙarta yake yadda yake so ba. Babu laifi sosai. Ta yi kuka, ta yi magiya a kan lallai a ɗaga ta, amma ina, duba da yanayin hakan ɗin ma daɗi ne, shi sa bai ma kula ta ba. Ya ci gaba da sarrafa ta yana sussuka ta sai da ya samu gamsuwarsa yadda yake so. Kafin nan ya yi deciding to ya kamata a ce yanzu ya ɗaga ta saboda gudun samun matsala. Kada ya zamana kuma ya fasa mata ƙasan nata kuma an samu matsala. Hakan ne ma ya sa jikin shi ya mutu ya ɗaga ta. Yana lashe baki tamkar wani mayen zaki ya ce, "Na gode sosai, na gode sosai ƙawata." Ta ce, "Ba komai wallahi. Yanzu ka ba da kafin alƙalami ko?" "Eh wallahi." "To yanzu sauran kuɗin fa?" "Dama ai 20,000 ne ko?" "Eh, 20,000 ne." "To shikenan, bari in sa miki 20,000 in ya so sai in sa ma malama kuma 10,000 ko ya?" "To shikenan, ba komai. Na gode sosai." Haka ya sallame ta ya fito yana ɗaura wando. Ya sallami malama. A sai fitowar da zai yi ne, time da yake ɗaura wandon nan, malama ta kalla kan kaciyansa yanda ya taso ya yi babba hakan nan. Ita kuma malama dama ta jima tana neman kan kaciya irin wannan amma bata samu ba. Magana yake mata bata ma ji shi sosai yadda ya kamata ba. Kawai tana ta imagine cewa ina wannan kan kaciyan Hamisu ɗin, ina ma ita ya danne, ina ma ita ya danne ya zura mata wannan kan kaciyan ɗin. Hankalinta in ya yi dubu to ya tashi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Kawai ajiyan zuciya ta sauke, yana mata magana ma amma ina bata ji shi ba. Da ya fahimta nufinta ya maza ya gyara wandonsa, sannan fa ta dawo da hankalinta yadda ya kamata. Ya ce, "Malama, na sallame ta, sannan kuma ke ma na sa miki 10,000." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, na gode sosai. Amma don Allah in ba damuwa, me zai hana da daddare ko gobe da safe hakan nan da Allah ka zo, ina son ganin ka tun da ka ga ba makaranta da safe, zai kama Alhamis ne." "Shikenan, babu damuwa, in Allah ya yarda za ki gani." Allah sarki, wannan kenan. Fita yayi abunsa zuciyarsa fal farin ciki, ita ma kuma ta samu inda take so. Allah sarki, wannan kenan. Gefen innan Kausar kuwa tana zaune tare da 'ya'yanta Aisha, Na'ima, Ummi, suna nan suna ta hiransu cikin gwanin ban daɗi da sha'awa. Tana gaya musu yadda aure yake. Su ma ya kamata a ce sun fidda mazajen aure sun yi aure. Bai kamata su dinga zama a haka ba tare da sun yi aure ba. Haka take ba su wannan ƙwarin gwiwa akan cewa lallai ya kamata a ce sun yi aure. Suka ce, "Ba damuwa innan Kausar. Ai in dai aure ne kin san lokaci ne. Lokaci ne amma kuma ai har da niyya." "Gaskiya ne kam. Amma ina ce yanzu a cikin ku ku ukun nan babu wacce take da irin matsala na Kausar da kuma Hajara ko?" "Eh gaskiya innan Kausar, mu kan gaskiya da sauƙi. Dan wani lokaci da zaran mu mun ji abin zai mana, to duk wanda ta sa hannunta ta ɗan ƙwaƙula, to shikenan kawai abun yake tafiya. Amma da gaskiya da sauƙi sosai." "To gaskiya haka ne," in ji Ummi da ta ja. "Kin ja, me yake faruwa?" "A'a, ba komai wallahi. Kawai dai dama ina so in gaya muku ne, ni fa zan yi aure." "Za ki yi aure?" "Ƙwarai kuwa zan yi aure. Dan anjima kaɗan ma saurayina zai zo ya ɗauke ni." "A'a, gaskiya ne, abun ya yi daɗi sosai. Waye haka muka samu?" "Gaskiya dan dai kawo shi nan da kwana 2 za ku gan shi." To shikenan, ba damuwa. Allah ya gwada mana sai ya zo. To shikenan, na gode sosai. Allah sarki, wannan kenan.
Da yamma, misalin ƙarfe 6 na yamma ko in ce ƙarfe 7, Alhaji Inuwa ya fito daga gida yana so ya wuce wajen Ummi domin a je a raƙashe. Ya shirya kenan ya fito, sai ga matansa, wato Hajiya kenan, tana bakin ƙofa ta kalle sa ya ci kwalliya kamar wani ango. Ta ce, "To, ina kuma za a je da daddaren nan?" "Wallahi kinga ina so in je wani taro ne da ake a ofis saboda mun samu sabbin ma'aikata daga waje, su za su koya mana wani abu hakan nan. To shine ake so a je a kalla duk wanda yake da buƙata. Shi ne so in je na gani." Ashe dai da je ɗin wajen ƙanwa dai, amma wajen abun nan kan ai abun ɗin ai bai yi making sense ba. Allah ba haka ba ne. Ni dai baran ce komai ba, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Haka ta masa addu'a, ta zo da kanta ta buɗe masa gate ya fita abun shi. Shi ko tun a hanya yake faman kiran layin Ummi. Bugu ya kai huɗu a na biyar ɗin kafin nan ya shiga yana ɗagawa. "Assalamu alaikum farin ciki na. Ya kike? Lafiya ƙalau habibi na. Kana hanya ne?" "Eh wallahi ina hanya." "To maza ki fito bakin gate, na fito yanzu haka dan ƙariso." Da kashe wayan da ƙarisowa duka bai wuce minti 2 ya ƙariso ba. Yana zuwa ya ce, "To maza shigo mota mu wuce." Ta shigo mota hankalinta kwance ta shiga ya ja su, babu inda zamu da ita sai gidan gonansa. Tun a hanya yake cakulkulinta, yake riƙe mata ƙugunta da yake ji a jikinsa. Sannan yake wasa da ilahirin jigidan da yake jikinta. Shi ko direba babu ruwansa, sai figan mota yake da gudu, ba ruwansa da abun da ake yi. Yana ji amma ya iya, babu yadda ya iya. Shi ko Alhaji Inuwa yadda yake mata cakulkuli a hanya take dariya tamkar wanda aka takala wawan zama. Haka yake zurguɗa ta. A ƙarshe a ƙarshe kan ma hannunsa ya ɗauka ya ɗaura mata akan wannan sharɓeɓiyar hajiyarsa, ya ce, "To abin da kika taɓa kenan jiya kin ji shi yanzu ko?" Ta ce, "Wayyo. Ah. Wayyo Alhaji, Alhaji ka kashe ni irin wannan daɗi. Wallahi Alhaji irin wannan daɗi nake da buƙata amma kai ko da yaushe ba ka son bani. Na rasa ko laifi na yi maka ne?" "A'a wallahi ba laifi kika yi min ba. Kawai dai kin san abubuwa sai a hankali. To amma gaskiya bai kamata ace kana ɓoye min wannan sharɓeɓiyar hajiyar taka ba wanda fa nan da kwana kaɗan zai shige ni in ji shi har maƙoshina. Ko da yake yanzu ma ai dai shige ki tunda kin ga yanzu muna zuwa, dole in baki tsaraban wannan." Ta ce, "Wallahi kaman ka shina Alhaji, Alhaji nawa." Tana wani fari da ido. Shi ko Alhaji Inuwa wani daɗi yake ji har kai ga hajiyarsa tana wani mishi wani ɗan mai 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 alamun tana da buƙata hakan nan. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan a yi mana subscribe, sannan a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa.